Fa ga labarin mutumin da ya karanta Shamsul Ma'arif bacin da aka hana shi karantawa. Abu na farko da ya kamata ku sani shine wannan shine saƙon da ya shigo DM ina cikin daren jiya bacin da na saki bidiyon Shamsul Ma'arif. A inda ake bani gargaɗi ko ake min wani akan kada na ƙara magana akan Shamsul Ma'arif. Ban sani ba ko wanda yake tsokana ta, amma an ce aljanu suna fushi da kai idan haka zo kai magana akan Shamsul Ma'arif. Domin suna ganin da cewa kamar kana ba da lagonsu ne ko kana ba da sirrin su, wani je ya kira su ya sa su aiki. Kuma shi kanshi mutumin da ya fara kawo labarin social media sai da rashin lafiya domin wannan saƙon aka tura masa. Na farko dai, kamar da na gaya muku, littafin akwai tsafe-tsafe a cikin shi. Wanda ya rubuta littafin shine Ahmad Albuni, kuma an rubuta littafin tun 13th century. A cikin littafin akwai, kamar ku gani, Arabic magic, tsafe-tsafen Larabawa. Shi mutumin da ya karanta littafin kamar littafin tsafin neman kuɗi yake so, sai je ya aro littafin. To ya je ya aro littafin, shi wanda zai bashi littafin sai ya yage wasu shafuna guda huɗu. To shi mutumin da zai bashi littafin fa sai ya yage shafuna guda huɗu a cikin wannan littafin. To wannan shafunan da aka yage a cikin sa akwai wanda in ka karanta fa aljanu za su bayyana. Wani motsi fa nake ji, anya babu komai. To dai sai da littafin bashin an yage wannan shafunan guda huɗu, sai zai kulle kansa a gida. Ya kulle ko ina, ya buɗe littafi ya fara karantawa. Yana karanta sai ya ji motsi kwararrab kwararrab kwararrab, ana buɗe ƙofa. Ya juya ya ga babu kowa, kawai sai ya ga hayaƙi ba ya bayyana a gaban shi. Sai mutum ya bayyana a gaban shi ya bashi wani ya ce kada ka kuskura ka ƙara karanta wannan littafin. Sai mutumin nan ya ɓace. Ai shi ko mai karanta littafin a wajen ya suma. Yana farfaɗowa fa fa har da bibbigewa ko bai tsaya ko ina bai littafin nan, sai ya mai da shi wajen da ya aro. Amma da tashi mai da littafin fa, shi wanda aka ba littafin iya buɗe sai ga wannan pages ɗin da ya yage fa an mai da su an liƙe su. Ya duba gidan da ya ajiye sai ga ba sa ne, ga an mai da su cikin littafin. A labarin fa aka ce wannan mutumin da ya karambanin karanta littafin batun da hana hankalin shi ya zauce. Da haka yanzu dai an kulle aljanu, amma ba ruwana, ni ban ce kowa ya karanta ba. Sai an jima, Allah samu dace. Malaman farka kamar da na gaya muku sun rabu kashi biyu. Akwai malaman da suke ganin cewa fa wannan littafin fa science ne, bai kamata a hana mutane su karanta science ba, domin a'a, abu ne da yake da ilimi a ciki, kuma ilimi abu ne da ya kamata a amfana da shi. Me zai ce a ce za a hana mutane karanta littafi? Kamata a ce a bar kowa ya je karanta ya ga me a ciki. Amma fa wasu malaman da suka haramta shi fa suna ganin cewa a'a, ai idan kai ka san zuciyarka fara ce za ka je karanta shi domin ka ƙara ilimi. Wani ba da ilimi zai karanta shi ba. Wani ƙaramin aikin shi ne ya kisa. Yadda mutane suke neman kuɗin nan ruwa a jalla, ba abin da mutum ba zai iya yi ba don ya samu kuɗi a zamanin yanzu. Wanda sai ganin cewa gwanda a sauƙaƙe komai kawai a haramta wannan littafin. Kada ma a ce ma wai an ba wa mutum wai dama wai je karanta ya ƙara ilimi. Kawai a haramta shi. Bara ku je malamin ne yake cewa.
Ma'arif really a dangerous book, as the Salafis claim, or is it more of an academic work? I've read Shamsul Ma'arif, and it would be impermissible for someone to act upon that work. I read the book many years ago in Morocco, and it would be impermissible for people to read that book and act upon the contents of that book. I read it, of course, being unfamiliar of what was in the book. When I read the book, I realized the book is not a book to be read, and I got rid of the book.
Kun ji babban malami ya ce da ya ɗauko littafin ya karanta shi, kawai littafin bai kamata a karanta shi ba, sai je yadda shi. To, amma da shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.